Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata.
Cikin gaskiya za mu isar da dukkan
Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake koyar da dabaru na zamantakewar aure domin samun ɗorewar soyayya a tsakanin ma'aurata da kuma samun farin ciki, annashuwa da kuma yarda da ƙauna ta yadda za a samu nutsuwa har ma a samu zuri'a ɗayyiba. Muna tattaunawa da Malam Murtala Fage, wato Malam Mubarak, wanda a makon da ya gabata kun ji yadda muka ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, musamman wato wasu ɗabi'u da maza kan yi waɗanda ba su dace ba, kamar siffanta matarsu ga waɗansu mutane na daban ko abokai ko a majalisa ko a waɗansu wuraren na daban. Mun ji ya ɗauko bayani har ma ya fara ba da misali akan wasu Turawa da aka ajiye a gefe bayan an saka musu, ko in ce bayan matan sun saka hijabi da niƙabi. Kuma insha Allahu za mu ɗora har ma mu ji shin irin wato wane tanadi na azaba Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ga maza waɗanda suke irin wannan. Da farko zai fara sallama a gare ku. Barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Ka fara bayani akan wato waɗannan Turawa da aka kawo a gefen ruwa suka sanya hijabi da niƙabi, aka turo maza su wuce ta wajen. To a nan kuma muka shiga kaɗan yi bayani har da ɗauraya muka rufe saboda yanayi na lokaci. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. المحمود بكل حال والمعبود بكل زمان ومكان، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan uwa masu kallon mu da sauran mu, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya a daidai inda nake labarta mana labarin wasu Turawa da suka yi tajriba, suka ɗan yi wani gwaji kan suna son su gano menene dalilin da yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci matan musulmi da su sanya hijabi su fita, idan sun tashi za su fita, su fita cikin kamala, shiga ta musulunci.
Mm. Na'am.
To me mahimmancin hijabi?
Mm.
In sun gano kuma su ga su yi tunani a kai wace hanya za su bi su raba matan musulmi da kunya da kuma shi hijabi.
Mm.
Saboda haka mun tsaya daidai gabar da su waɗannan Yahudu, ko za mu ce kafirai Turawan nan, suka zaɓo wasu mata kyawawa cikinsu guda biyar, kuma suka zaɓo samari masu jini a jika su ma guda biyar.
Mm. Mm.
Aka umarci matan nan suka saka liƙabi, hijabi da liƙabi, suka tsaya a gefen ruwa haka kamar suna hutawa zaune.
Mm. Na'am. Mm.
Aka umarci waɗannan mazan su zo su wuce ta gabansu haka.
Mm.
To yayin da suka zo wucewa sai suka wuce salin alin ba tare da sun kula waɗannan matan ba, sakamakon suna cikin shiga ta hijabi da liƙabi.
Mm. Na'am.
Baya ko daga baya sai aka ƙara maido da waɗannan mazan.
Mm.
Yawwa, aka ce so su ƙara wucewa, su kuma waɗannan matan aka umarce su da su yi shiga ta rashin mutunci, ko ka ce ma bai wuce kaya kamar irin na bacci ba ne a jikinsu, dai shiga ta tsirara wadda za ta ja hankalin ɗa namiji.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To yayin da waɗannan mazajen suka zo wuce wannan mata a wannan shigar, kowanne ɗaya daga cikinsu sai da ya kai ya yi lalata ga kowace ɗaya daga cikin waɗannan matan.
Mm. Mm.
To da suka gano cewa ok, ashe hijabi kenan, wannan hijabin idan muka sake muka bar al'ummar musulmi da shi, wato kenan Za su rayu lafiya.
Mm.
Ma'ana ba zai zamto mun iya cika burinmu ba na yadda muke so mu yaɗa 'ya'yan banza a gari, ya zamto an yi rayuwa irin ta tumakai, wannan ga yaro ne amma bai da uba, wannan yarinya ce bata da uba.
Mm. Mm. Mm.
Suka ce to idan muka ba su da wannan hijabin ba za mu iya cimma manufarmu ba wajen ƙoƙarin lalata musu tarbiyya da muke so mu yi, mu gurɓata tarbiyyarsu ta hanyar fina-finai.
Mm.
Tunda a wannan lokacin da suka yi wannan abin sun riga sun shigo talabijin da fina-finai.
Na'am.
To ta hanyar fina-finai sun ga abin ba zai isa ta nan ba kawai.
Mm.
In dai har zama ta musulmi ya sa hijabi, to ko da suna kallon fina-finai tasirin da fim zai musu kaɗan ne.
Mm.
To sai dai su yi ƙoƙari su bi hanyar da za su yi su raba su da wannan hijabin, amma ba hana su saka shi za su yi ba. To saboda haka daga baya sai suka zauna suka yi taro, aka zauna aka yi mitin, aka ya za a yi.
Mm.
Suka yi deciding cewa to abin da za a yi yanzu shine kawai hijabin ba hana saka hijabi za mu kai tsaye ba, sai dai za mu yi hijabi namu da ƙasashenmu, mu dinga kai musu shi a matsayin zamani.
Mm.
A hankali za mu yi shi. Da farko sun yi hijabi zumbulele, kuma suka ɗan yi shi mai ɗan kyawun ado, mai kyan kallo.
Mm.
To a hankali sai suka dinga rage masa daraja, kauri kauri.
Mm.
Mayafan ma da suka yi, in aka ce hijabi ina so mu gane a nan ba lallai mace sai ta saka wannan hijabi da ake sakawa mai wanda ake ɗinki ba haka ya rufe ko na mace, ko da mayafi a tamfa ce, a gyale da muka sani, gyalen in dai mai girma ne zai lullube jikin mace kuma ba zai bayyana wani sashi na jikinta ba, ko kuma ya zamto yana bin jikinta ta yadda zai zamto ya zamto fitina.
Mm. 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 Mm.
In dai zai lullube jiki to ya zama hijab. Ba lallai ne sai mace ta saka hijabi wannan ba, domin wani hijabin ma har gwara wani gyalen da shi.
Mm.
Idan ka kalli yanayin hijaban da a yau mafi yawancin mata ke sakawa.
Na'am.
To saboda haka sai suka yi mayafai manya-manya wanda za su kai har ƙasa.
Mm.
Za ga iyayenmu na da har ƙasa.
Mm. Mm.
Misali na ce iyayenmu na da, yawanci matan talakawa za ga atamfa ce, amma matan mawadata akwai wasu gilalluka nasu za ga wannan sai matan sarakuna yawanci, matan mawadata, 'ya'yan ko in ce matan malaka'un gari, gane ko?
Eh. Mm.
To su ne suke saka irin wannan, sai kin kai za ki sa wannan. To shi kansa za ka ga zumbulele ne.
Mm.
To a hankali sai suka dinga rage masa tsayi, suka dinga rage masa kauri, shine har ya dawo aka wayi gari za ka ga ta yafa mayafi, amma ka iya cewa daidai yake da bata saka shi ba.
Mm. To ai mayafin da zaka ga wa'insu ma iya nan ake ɗan zinzara shi rataya shi ya
To haka dawo rataya shi zama kamar ɗan kwali, har suka mai da shi kamar abin da na tatakoko, haka suka dawo da shi ya zama kamar rariya.
Mm. Ya ma fi tsada kuma.
To sannan kuma suna ƙara wa darajarsa ba, ma'ana suna rage masa quality, suna ƙara quantity na shi.
Mm. Mm.
To wannan shine abin da suka yi. To sai zamto a ƙarshe har sun zo sun ci riba akan musulmi, hatta kai ma yanzu kusan ka iya cewa ba hijabi matan musulmi ke yawo a cikin garuruwanmu, wanda kuma illa ce babba ga al'ummar musulmi.
Mm.
Akwai magana akan hijabi ƙwarai da gaske, musamman a cikin suratul Nur da suratul Ahzab. Allah Tabaraka wa ta'ala yi magana akan hijabi.
Na'am.
A taƙaice Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
Mm.
Kada su sake su matan musulmi, kada su sake su bayyana adansu, su bayyana adansu sai abin da ya bayyana, sai abin da ya bayyana. A can gaba sai ce sai ga mazajensu. To idan muka koma baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da maza ne, saboda har maza suka samu wannan tarbiyyar ko wannan hanyar suka hauta wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su, ya tsara musu su rayu a kai, ita ce faɗin Allah, kullil mu'minina, ka ce da mu'minai maza, ya guddu min absarihim, su rintse gananansu, wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjojinsu, su kiyaye zina Allah ke nufi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
To su rintse gananansu, su bar kallon matan da ba nasu ba, su rabu da kallon matan da ba nasu ba.
Na'am.
Yayin da idan kai kai ga kan wata mace wacce take ba taka ba, ba da sani ba, idan kai kai kanta, to So ake ka ɗauke, babu wani kallo wai dogon kallo a musulunci. Za ka je ana cewa akwai dogon kallo sai ta ƙule, to in ta kule shi kenan sai ka iya lalata. Wannan duk neman karkacewa gaskiya ne.
Mm. Mm.
Abin da aka sani in idon ka ya kai wannan rashin sani ne, to sai ka ɗauke kanka kuma.
Mm.
To shine ka zama ka shiga cikin tawagar muminai ba rababban musulmi ba.
Na'am.
To sai zamto Allah tabaraka ta'ala ya umarce mu da rintse gananan mu domin shi kallo shi yake haifar da kwaɗayi.
Mm.
An gane ku?
Mm. Tunda sai an gani sannan.
Sare da ci shi ke kawo yunwa.
Mm. Mm.
Idan ka ci gaba da kalla zaka zai sa maka kallon zai haifar maka da kwaɗayi, kuma kwaɗayin da ba lallai ka samu ba, ko kuma idan ka samu to ta hanya mara kyau zaka samu wannan abun, wanda zai iya je ƙarshe kai ka ramin wutar jahannama ya jaza maka bala'i a rayuwarka ta lahira ko kuma duniya ma da lahira.
Mm. Mm.
To sai zamto Allah tabaraka ta'ala su maza ta inda za a samu ƙarancin faruwar zina shine.
Na'am.
To sai Allah da Allahu tabaraka ta'ala ya umarci mazaje da su rintse gannansu daga barin kallon matan da suke ba muharramansu ba, waɗanda ba su halatta su kalla.
Mm. Mm. Mm.
To musulunci addini mai tsari wanda hatta macen da ya halatta ka kalle ta ba a cikin hijabi ba, to ya iyakance maka.
Mm.
Macen da ya can za ka iya kallon, misali ka kalle ta a yanayi wanda ba hijabi a tattare da ita, da kuma macen da wannan dole ne sai in za ka yi magana da ita ma sai da hijabi.
Mm.
Hijabi.
Mm.
To sai zamto Allah tabaraka wa ta'ala sai ke cewa a gaba kuma su kiyaye farjojinsu.
Mm.
Domin me yasa ya fara ambatar rintse ido? Saboda idan har ka zamto mai rintse idon ka, to rintse idon da izinin Allah zai nisanta ka daga faɗawa waccan mummunar ta'ada ta zina.
Mm.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce zalika azka lahum.
Na'am. Mm.
Yin hakan shi yafi tsarki gare su. Su muminai maza har da matan sun shiga ƙarƙashin nan, saboda a gaba Allah zai magana su.
Mm.
Hakan shi yafi tsarki ga bayin Allah muminai, su rintse gananan su, su kiyaye zina, saboda dukkan waɗannan ababen suna haifar da ɓarna ne a society, suna lalata society ne.
Na'am. To kafin mu je wannan bari mu wato huta kaɗan. Alabashi sai mu ɗora. Masu kallon mu kada ku manta a shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo. Muna tattauna akan wato halaye ko ɗabi'u da maza suke yi wanda bai kamata ba, musamman siffanta matarsu ga wasu. Bayani akan wato yadda hakan yake da illa da kuma yadda zamani ya juya waɗansu matan ke yawo kusan tsirara ba tare da rufe jikinsu ba ko kuma ta hanyar bayyana wasu surori na jikinsu. Za mu karɓi saƙo sai mu dawo.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da Suke karewa. Zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Na'am. Ka yi bayani akan, ko in ce kana bayani akan kira da Allah Subhanahu wa ta'ala yi dangane da mata bayan ka kammala da maza akan su kiyaye gani da farjojinsu, su kuma mata su kasance cikin hijabi. Har ma ka fara bayani akan akwai wasu matan da ya halatta a iya ganin su ba hijabi, akwai kuma waɗanda wajibi ne ma idan za su gana da wani sai da hijabi. Na'am.
To aya ta gaba sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa kullil mu'minati, ko kafin in fassara akwai ƙarashe na waccan aya, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah ce hakika Allah mai labarta wa su bayinsa mu'mine ne game da abin da suke aikatawa, dukkan abin da muke aikatawa ga baki ɗayan rayuwarmu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya labarta mana shi a gobe alkiyama. Za ka gani cikin littafinka a rubuce, in kai musu a haska maka bidiyon ka gani a rana kaza, ƙarfe kaza, minti kaza, a waje kaza, kai ne kai kaza, kai kaza, kai kaza.
a waje kaza,
Shine har zaka ji sanin jarmai na cewa mali hadal kitab, wannan irin littafi ne la yughadiru saghira, baya barin ƙaramin laifi kuma kankantar sa, wala kabira ko babba, garami da babba duka illa hasafa sai ya kiyaye. Zaka komai da kai, ko zagin wani kai, ko dakuwa kai mai saka gani a cikin littafin. To aya ta gaba sai Allah ce wa kullil mu'minati, ya kai wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ne da muminai mata ya gududna min absarihinna, su ma su rintse gananansu daga barin kallon mazan da ba nasu ba.
Su ma.
Ka kenan an umarci maza da mata kenan, da mu mazan da su matan, babu wanda ya halatta ya kalli wanda Allah ya haramta masa ya kalla, sai iya abin da Allah ya halatta maka na ya mace ko na daga jinsin mata ka kalla, ya halatta ka kalla. Sai Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, bayan sun rintse gananan su kuma su kiyaye farjojinsu. To a daidai wannan gabar idan ka kalla, maganar rintse ido ita ce ta haifar, rashin rintse ido shine ya haifar da fitilar da muke ciki a yau.
Na'am.
Kamar me? Kalli social media da kyau. A cikin mutum miliyan 1 misali, alal misali, mutum ɗaya, mu ɗauka mutanen duniya mutum miliyan 1 ne.
Na'am.
To a cikin mutum miliyan 1, ka ɗauka mutum aƙalla miliyan za a iya cewa 6 na hawa Facebook.
Na'am.
Ka gane ko? Wayanda ba sa hawa bai fi a ce miliyan 4 ba ne. A taƙaice ko ka ce miliyan 700 ma suna hawa.
Na'am.
A gane ko? Wannan kai mutum 700,000 na ke kisanci suna hawa.
700,000.
To a 700,000 nan mawuyaci ne a ce ka iya samun mutum 100 waɗanda idan sun buɗe wayoyinsu ba sa ɓalla wannan aya, su karya dokar wannan aya, su shiga wurin da bai dace su shiga ba, su daga kallon abin da bai dace ba su kalla ba. Kuma wannan abin bai ƙyale malamai ba, bai ƙyale sarakuna ba, shugabanni, talakawa, Babu wanda aka bari, matan da mazan. Shi yasa zaka ga duk yadda ya mace za ta yi ta samu waya a yanzu, musamman ya mace, wata ba da kanta na iya yi don ta mallaki waya.
Mm.
Da a ce waya wa'azi ake ji a cikinta a koda yaushe, ba za ka ganta a hannun mutane haka ba.
Mm.
Musu Android nake magana, Android, white Android, da za ka ga mamallakanta kaɗan ne.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To amma za ga kusan kowa na da ita, saboda mafi yawanci ita zuciya, ko in ce Manzo Sallama ya ce hakika an zagaye wuta da ababen da zuciya take so, ita kuma aljanna an kewaye ta ne da ababen da zuciya ba ta so.
Mm.
Na haka dukkan abin da ka ga zuciyarka tana raya maka, to wuta take angiza ka, mana kusanta ka take ga ramin wutar jahannama.
Mm.
Don haka rai kullum mai umartar bawa ce da aikata saɓan Allah. Mun gane ko? Sai dai ka saɓa wa ranka, ka saɓa wa zuciyarka idan kana so ka tsira wajen Allah. Saboda haka to mafi yawancin mutane Allah ya ce menene? Ba sa ganewa. Ashe mafi yawancin mutane abin da suke wayarsu za ta iya kai su ga ramin wutar jahannama, damar ba su to ba sun kyala abin da suke.
Na'am. Mm.
To wayan nan ita ce ta sabbaba yanzu namiji, mace sai ta kura ɗa namiji kallo, tana ta kallon shi saboda ta yi kalle kalle da yawa. Hatta kai 'ya'ya masu ɗan tasawa irin 'yan shekara 16, 17, 18, yanzu akwai wata uwa suna yi wa iyayensu da suka haife su mata wani irin kallo na tsirara tsirara, saboda sun riga sun yi kalle kalle a social media.
Mm.
Yaran an ba su waya watakila ko an ce don su yi karatu da ita, to amma ba karatun ake ba, kai dai ka sani yawanci barna ake a ciki.
Mm. Mm.
Akwai uwar da ta sai ta ga ɗanta yana mata wani kallo haka, bata gamsu ba.
Mm.
Ran nan kawai sai ta leƙa haka ta wundon su, bai san ta leƙo ba, yana kallon wayannan BF fina-finan batsan ne yake kalla. Yaro ɗan shekara 15 ne na yana kallon wannan fina-finan ne, ko secondary school bai gama ba.
Mm. Mm.
Yayin da ta shiga ɗakin har ta je kansa bai san ta zo ba, ta wabci wayar ta kwankwatsa ta da ƙasa.
Mm.
Sai ta samu mahaifinsa yana falo, ta ce kaga abin da nake gaya, ni dama yaron nan ban yarda da shi ba, na ga irin kallon da yake min, ta kai na yau kallon yana kallon uwarsa ne tsirara kawai.
Mm.
A gane? To daga illar da ta yi mana rashin rintsa ido ya haifar da zinace-zinace a tsakankanin wannan al'umma.
Na'am. Mm.
Sannan kuma wata ƙofar mata mafi yawanci ba tsoron Allah ne da su ba, kaɗan ne cikinsu masu tsoron Allah, shi yasa masu suka fi yawa a wutar jahannama. Mai ya saka wannan family plan ɗin da suke yi, ko kanula da ake sa musu, ko a yi miki allurar da ba ki ɗauki ciki ba, su a wurin su in kika ɗau ciki shine kin yi abin kunya, mutane su ganki da ciki.
Mm. Mm. Mm.
Ba ta tuna girman ubangijin da za ta saɓawa. Sai mai zina bai zina yana da imani tattare da shi, sai an cire an ajiye a gefe. To kaga sai aka wayi gari rashin rintse ido ya haifar da musifu daban-daban. Da a ce za mu rintse idonmu, da ba irin wayannan shugabannin da suke shugabantar mu za mu ga suna shugabantar mu ba.
Mm.
Da a ce za mu rintse idonmu, ba irin wannan rayuwar da muke za mu yi ba.
Mm. A ringa ganin ta ba.
Rashin kiyaye dokokin Allah ne zai famu a wannan masifar. Ayoyi da hadisai sun tabbatar da haka masu tarin yawa. Yanzu babu lokaci da za mu kawo, sai Allah ya ce a gaba wala yubdina zinatahunna, kada 'ya'ya mata su sake su dinga bayyana adansu illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana fuskokinsu da tafukan hannaye, malaman tafsiri suka fassara.
Mm. Na'am.
Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Dangane ga sha'anin hijabi, sai Allah tabaraka ta'ala ce su yafa mayafansu a wuyayensu.
Na'am.
A wuyayensu, ma'ana ya zamto fuskar ki ce kawai sai tafukan hannayenki aka yadda a gani a waje. Sai Allah ya ce a gaba wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Bai halatta ga dukkan kowace ƴa mace in dai musulma ce ta me ta bayyana adanta sai ga mijinta, au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mijinta.
Mm.
Misali uban mijinki ya halatta ya kalle ki ba hijabi.
Mm.
An gane ko? Au abna'i bu'ulatihinna, ko Allah ce au abna'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa na cikinsu, babu laifi dan sun gansu babu hijabi, akwai halacci akan haka.
Mm.
Ko kuma ƴaƴan mazajensu, au abna'i bu'ulatihinna, misali ƴaƴan mijinki.
Mm. Mm.
An gane me muke nufi? Misali ƴaƴa da suka haɗa uwa da wa, suka haɗa uba, suka haɗu ta hanyar uba, to ba laifi idan sun ga adon kishiyar babarsu ko ƴaƴan kishiyar babarsu ko abokiyar zama babarsu, sun ga adanta, sun ganta ba hijabi, duk babu laifi a nan.
Suka haɗa uba ɗaya. Mm. Babarsu. Mm. Ko matar babansu. Mm.
To a gaba sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce me? Au ikhwanihinna, ko ƴan uwansu maza.
Mm.
Ka gane me ake nufi? Ƴan uwansu maza, ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ko kuma uba ne ya haɗa ku.
Mm. 'Yan uwan. Mm. Mm.
Ya halatta ka kanwarka kalli kanwarka babu hijabi a tattare ita, ko yayarka, ko kuma ƴan uwansu me mata.
Mm.
To da aka zo wajen mata sai aka ce au abna'i ikhwanihinna. Da aka ce au ikhwanihinna, au bani ikhwanihinna, au bani akhawatihinna.
Mm. Ko 'ya'yansu.
Sannan ƴaƴan suwa, ƴaƴan ƴan uwansu maza da ƴaƴan ƴan uwansu mata, su ma yana da halacci su kalle ki a yanayin da baki da hijabi.
'Ya'yan 'yan uwanta. Mm. Mm.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala a gaba ya ce au nisa'ihinna, ko ƴan uwansu mata, au ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damansu ta mallaka shine na kuyango ko bayi.
Mm.
Sai Allah gaba sai ce mai aw tabi'ina ghairi ulil irba min rijal, ko kuma a rubdukunu suke ce masa.
Mm. Mm.
Shi a cikin maza yake, namiji ne, amma kuma komai nashi na maza ne, sai dai baya da sha'awa, baya da buƙatar ya mace.
Mm.
Shi a duniya baya da buri irin ka cika masa cikinsa, shi kawai ya ci abinci ya ƙoshi. Za a gan shi kamar wani gaula gaula.
Mm.
Eh, akwai gaulayen da lafiyayyu ne, akwai gaulan ba wai ana nufin duk gaula ka bar shi ya shiga ma gida ba ko ya keta fan iyalanka.
Mm. Amma
Akwai wanda gaula gaulan za a gan shi kuma a halittarsa bai da sha'awa kwata kwata. To irin wannan sa'ar dukunin a gano irin wannan ne, shi kawai burinsa ci, kawai ka bashi abinci zai ta baka aiki yadda kake so.
Mm. Mm. Mm.
To irin waɗannan su ma babu laifi idan sun kalli mata babu hijabi, saboda ba sha'awar su za su yi ba.
Mm.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala a gaba sai yake cewa bai halatta awi tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko yara ƙanana waɗanda ba su kai ba, hankalinsu bai kai ma su iya gane wannan al'auran mace, ma'ana dai wa'anda ba su balaga ba ake nufi, ba su isa mafarki ba, sai an rubuta musu zunubi ba.
Mm. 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 Su ma na da ko?
Ye na da a iya cewa yanayin girman yara yanzu ya canza.
Na'am.
Wani yaron dan shekara 13 ma sai baka mamaki, shekara 14, yawanci dai 15.
Mm. Mm.
A da sai yaro ya kai shekara 17, 18 ɗin yake balaga. Amma yanzu sai ga ya kamar yanzu misali wannan magana da ka faɗa ka yi gaskiya.
Mm. Mm.
Dalili, akwai wani malami a garin nan, malami ne na soro, ana zuwa gurin shi a koyi karatu, ɗalibai na ilimi.
Mm. Mm.
To yana da doka a gidan da tsaro, baya barin yaya mata su fita in dai ba da iyayensa ba.
Mm.
Haka ma shi doka gidan ba a aikensa ma. To yana da wasu 'yan mata guda biyu, sai zamto akwai wani yaro mai irin tsamarmarin jikin nan, ka gane babba ne amma a idan kalle shi yaro ne, ashe ya girma ya balaga.
Mm. Eh.
To shi kallon yaro yake masa, yana barin sai zo ya wuce. Shi yasa ma yake yana tsoro in dai ba sallah ba, to yana tsoron nan. To shi kallon yaro yake masa, yana shiga kullum yaron ne zai wuce, zai gaishe shi ya wuce, bai ci ba. Lokaci bayan 'yan watanni sai ga an samu ɗaya daga cikin wannan yaran da ciki, da ciki.
Mm.
Yake ta mamakin yadda abin ya faru. Daga shi da aka yi bincike a gano wai yaron ne.
Mm. Babba ne dai.
Eh, wannan shigar da yake yi to ga shi ne abin da muke sakaci. To amma yanzu ba wai wannan ake, an wuce nan, har ma mutum zai yi tafiya ya tura ƙaninsa gidansa ya taya matarsa kwana wata guda, wata biyu, uku.
Mm. Mm.
Har shi a garin haka ne ma wani ya turo da tambaya yake cewa ga wani malami, yake cewa shi yayansa, ita matar ce take faɗa, akwai wani ƙanin mijinta, in mijinta zai tafiya shi ke turo mata ya taya ta kwana. To tun akwai ɗaki da yake kwana daban, take kwana ita daban. Amma daga ƙarshe sai ta kai ta kawo suna kwana tare a shimfiɗa ɗaya. Yanzu ma haka cikin da take ɗauke da shi cikin wannan ne,
Mm.
wani yaron ne. Saboda in dai Allah ya ce ku yi kaza, to kawai ku yi in kuna son zaman lafiya. In dai aka kauce sai mu ce wai ƙanin miji ne.
In an ce a bari, a bari. Mm.
Har ma akwai wasan ƙanin miji a Hausa Fulani, cikin Hausa Fulani wasan ƙanin miji.
Mm. Mm.
To manzon Salama kuma da aka tambaye shi game da wannan ya ce mutuwa kenan, mutuwa ya kira shi.
Mm.
Saboda shi misali gano ma yayi barna aiki ne, gano barnarsa ba aiki ne.
Mm.
Shi sa da yawa wasu 'ya'yan ba na iyayensa ba ne, ma'ana ana danganta su ga wani amma ba 'yansa ba ne, bai sani ba ne. Musamman mawadatan cikinmu.
Mm.
Akwai wani mutum, babban mutum ne a nan Abuja, wani abokin abokina ne, shi ya ɗauki abokin nawa, ya ɗauke shi ya ce zai nuna masa yadda rayuwa ta canza. Ya kai shi gidan wannan alhajin, babban gida ne a garin Kanan nan.
Mm.
Ya kai shi ya ce masa kaga wasu yara can, kalle su da kyau, suna wasa, 'ya'yan alhajin ne.
Mm.
Ya ce wancan yaron da wa yake kama? Ya ce na kama kuna kamawa ne.
Ya ce ƙwarai da gaske da ni yake kama, ɗana ne, ba ɗan Alhaji ba ne. Ya ce amma Alhaji fa bai sani ba. Ya ce bai sani ba, kallon ɗansa yake. Ya ce amma tabbas wancan ɗana ne. Ya ce ina lalata da uwarsa. A garin haka aka samu wancan yaron. Ni wannan abokin abokina ne. Ya ce shi wanda aka ɗauka.
To Allah ya kyauta.
To kaga
To saboda yanayi na lokaci dole a nan za mu ƙarƙare shirin a wannan lokaci, sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Kai tsaye shirin wato zamantakewar ma'aurata muka wato kuka kalla. Kun ji irin wato haramci da kuma halacci na yadda Allah ya tsara komai a ga ɓangaren mace da kuma ɓangaren namiji, da kuma wato jan hankali da aka yi a dangane da yadda mata kan rayuwa a wannan lokaci. Da fatan za a kiyaye a kuma yi aiki da abin da aka ji. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da wato taimakon ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu. Sunana Abubakar Ibrahim nake cewa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.